وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Speaker.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفس ما عملت وهم لا يظلمون عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. الله سبحانه وتعالى da ya shiga gaya ma mutane matsayin muminai da kafirai lahira da inda za su koma. To ayan da zai karanta yana nuna ma halin da zai faru a lahira da abin da zai faru. Shi yawan ranar da kullu nafsin dukkan rai ta ti za ta zo tujadilu tana jayayya an nafsiha ga kanta, la yahummuha ghayruha, ba abin da ya dame ta, ba ruwanka da wani sai kanka nan shine ranar kiyama. Wato wafa kullu nafsin, a ranar ne za a cika ma kowane rai jaza a sakamakon ma amila da abin da ta aikata, wa hum su la yuzlamuna, ba zalunta su shay'an wani abu. Hatta tsakanin rai da jiki za a jayayya. Jiki zai ce ya Ubangiji, duk azaban da za ka yi ka sa ma ruhi ne, don ni da kake gani na ai sandararre ne, ba na gani, ba na ji, ba na magana, ba na tafiya, ba na iya kama komi sai da rai ya zo ya shiga jikina, sannan na samu damar yin wani abu. Saboda ka Allah ka dora azaban akan jiki ne, akan ruhi. Shi kuma ruhi ya ce a to ai ni ban da bakin da zai sabo da shi, ban da hannun da zan yi kamo da shi, ban da al'auran da zan yi alfasha da shi, ai kai kai. Saboda ka za su jayayya, rai yana cewa ba ruwa na jiki ne, jiki yana ce ba ruwa na rai ne. Sai Allah ce bari in yanke muku hukunci. Misali mutum ne ya zo sata, da ya zo sata sai ya zama gurgu ne, kuma abin za a ɗauko a sama ne, baya gani, bai iya kamawa, ya gani bai iya kamawa. Sai ga wani makaho shi ma ya zo sata, shi yana tsaye amma bai iya gani. Sai ya ɗauki gurgun nan ya ɗora a sama, sai gurgun nan ya sato wannan abin, waye ɓarawo a ciki, waye ba ɓarawo ba? In ba don gurgu ba, ɓarawo ba zai gani ya ɗauko ba. In ba don makaho ba, tsawon ɓarawo zai kawo daga duk ku shiga cikin azaba. To shine tujadu kullu nafsin an nafsiha wa tuwaffi, kowa za a cika masa sakamakon abin da ya aikata, in alkhairi alkhairi, in sharri sharri. Wa daraba Allahu masalan, Allah ya buga misali, yubdal minhu qaryatan, alqarya ita ce Makka. Wal muradu, abin nufi da nan, ahluha, mutanen ta, kanan aminatan, Makka gari ne wadda ta aminta min algharati, daga kowane irin hari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man dakhalahu kana aminan la tuhaju, ba motsa wani abu na tashin hankali a cikin garin Makka. Mutma'innatan, natsatsiya, la yahtaju ila al-intiqali anha, ba buƙatan tashi daga wannan garin zuwa wani gari lilikin saboda kunci a kofin ko tsoro. Ya ci harizquha, sannan Allah ya kaddara arzikinta na zuwa Ragatan wasi'an, mai ruwa, min kulli makanin, ta kowane wuri. Fakafarat, tana cikin wannan natsuwa, ga abinci ko ta ina, ga aminci, ba a kawo ba kwanci. Wa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce da ni'imomin da Allah ya mata, bi takzibin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, sakamakon ƙaryata annabi da suka yi, suka zutunce ma ni'imar Allah, sai Allah ya ɗanɗana masu tufafin yunwa. Fa quhidu, aka sa musu fari 7 sinina, shekara 7. Wal khawfi, Allah jefa tsoro a garin, bisa rayan nabi, da kai harin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, bima kanu, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ai Allah yana faɗa da ila fi Quraish ila fi uridat da sai Yusuf allazi at'amahu min ju', at'amahu min ju'. Ba a noma a garin, amma kowane irin abu da kake nema za ka samu. Wa amana min khawf, ba a yaƙi a garin, in ma mutum ya zo da yaƙi Allah bai yarda da shi. Da suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce Allahumma ij'al lahum sininan ka sinini Yusuf, Allah ka kawo masu shekaru kamar shekarun Annabi Yusuf na fari ɗin nan. Suka ji yunwa har suka ci kannuka, suka ya tumbi ma suke ci. Allah ce su suka ja waƙa, muka saka maku sakamakon abin da suka aikata.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
ولقد جاءهم رسول، حقيقة منزو يا زو منهم daga cikin su shine Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fakazzabuhu, suka karyata shi. Fa akhadhahum al'azab, azaba ya kama su, alji'u, yunwa, wal khawf, da tsoro, wa hum zalimuna, su suna azzalimai. Fa kulu ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, ku ci mimma razaqakum Allah, daga abin da Allah ya azurta ku, halalan, na halal, ɗayyiba, mai daɗi. Washkuru ni'matallah, duk sanda Allah ya baka abu ka ci, gode wa ni'imar Allah. In kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance shi kuke wa bauta. Innama harama alaikum almaitata, iyaka Allah ya haramta muku cin matacce, waddama, da jini, wa lahmal khinziri, da naman alhanzir, wa ma uhilla li ghairi Allah, da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Su kafirai in za su yanka su kan ce da sunan Lata da Uzza ko da wani abu. To duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, to wannan shi ma kar ku ci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Faman iḍurra ghayra baghin wala adin fa inna Allah ghafurur rahim. Amma wanda aka buƙatar da shi ba ya shishigi ba, ba kuma zalunci yayi ba, Allah mai gafara ne. Shine mai suka ce wajaza lil mudarri an yakula al maitata fa in istagana anha tarahaha. Kaya tafi wurin da babu wani abinci sai waɗanda Allah ya haramta, ba nama, naman sai mushe, ko a'a naman da ake yin miya a wajen duka, ko dai na arna ko na menene da sauransu. To idan baka ci ba za ka mutu. Kashe kai haramu, cin mushe haramu. To shine malamai suka ce irtikabu a khafin lararai, idan cuta biyu sun haɗu kuma dole a yi ɗaya, sai a ɗauki mafi ɗaya, mafi sauƙi. Ka misali, shan giya haramun ne, kisan kai haramun ne. Sai mutum ya ci kashi sai makale masa a makogoro. Idan shi makogoro da ya ji haram buɗewa yake yi, sai aka ce ya halatta ka sha giya a lokacin, giya halal ne.
Ba wai don ta haramta ba, ta halatta ba a lokacin da nun ka kwaci kanka halal ne. Kana kai giyan nan a baki, to makogoron zai buɗe. To irtika ba khafin lararin kenan. Shine da Allah ya haramta cin matace da jini da naman alhanzir da aka yanka ba da sunan Allah ba, sai ya zama ƙurra an buƙatar da kai, ka je wani wuri duka ba abincin sai na haram, ba a wanda za ka ci sai mushi. To za ka bar ci ne don haramun ka mutu, ko za ka ci ne ka yi istighfari? To shine ce gaira bagin, in dai ba shi shige kai ba, ma ya suddu ramaka. Har ma malamai suka ce wajen zalilin mutsara ya kula mai wai ta zawwada ma ya yi guzuri. Idan ka je ka samu abincin na haram ne duk bayan da za ka yi, to nan gaba baka san da ka samu, to yi guzuri ka je da shi can. In ka samu wadata sai ka je ba. To nan Allah gafurun rahim ya ce fa inna Allah, Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai rahama.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب عليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, kar ku faɗa ga abin da harsunanku take sifantawa ne wasu alsinatukum alkaziba ƙarya. Shine abin da Allah bai ce haram ba ku ce haram, abin da bai ce halal ba ku ce haram, ku ce hadha halalun wa hadha haram. Lima lam yahillahu Allah, ga abin da Allah bai halatta ba, wa lam yuharrim, bai haramta ba. Litabtaru ala Allah alkaziba, dun ku ka masu kaga ƙarya ga Allah, la yuflihuna, ba sa samun babban rabo. Lahum mata'un, jin daɗi, kalilun kankani ya tabbata gare su a duniya. Wa hum bil akhirati wa lahum bil akhirati azabun alim. A lahira kuma za su samu azaba mai radadi. Da yawa za ka ga abubuwa suna faruwa yanzu. Manzo Allah ya ce al halal bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal bayyananne ne, kowa ya san sa, haram bayyananne, a tsakaninsu akwai wani abu ba za ka kira shi haram ba, ba za ka kira shi halal ba. Manzo Allah ce shi ma ka kiyaye shi. Kamar ya taqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa dunyahu. To Allah za ka ga abubuwa wanda aka yi su ba za ka ce halal ba, ba za ka ce haram ba. To sai shari'a ya dunkula maka kawai, ya ce kullum muskirin haram, duk abin da ya sa ma ya giya ne. Kaga inda in an ce in an tsaya hamru ne shine giya kawai, to ai kaga sai ka sha shalisho ko sai ka ce ba sunan shi giya ba, sai ka sha bula sai ka ce ba sunan shi giya ba ne. To sai aka dunkule aka ce duk abin da zai bugar da kai haramun ne. To kamar wannan zamanin da muke ciki, za ka yi tafiya ka je ƙasashen duka gaba ɗaya ba ma musulmi a wurin, za ka fasa cin abinci ne? Dole ka ci abinci. In ka ce a baka abincin, za a baka abinci, dole ka sha miya. Miyan da za a yi ko naman farauta, shi mai farautar can ya san bismillah ma balle yi, bai san ta ba. Ko a'a, in ya je yankawa ya san wannan banda ya buga ƙasa ya ihu ya yanka kayansa da sauransu. To irin waɗannan duka ya zama miliyar tsara ghaira bagin fala'a da ili asma alaihi. Amma ko shi ma da suka ce banda tafiyan sabon Allah, banda tafiyan sabon Allah, duk in baka san abin ba sai kai bismillah, bismillah na zai halatta maka shi. Inna alladhina wa ala alladhina hadu haramna mun haramta akan Yahudawa ma qasasna laka, abin da muka yi maka kisa min qabla can ga fi ayatin. Wa ala alladhina hadu haramna kulli dhi zubrin ila akhirah. Fama zalamnahum, ba mu zalunce su ba, bi tahrimi da haramta zalika wancanan ka, walakin kanu anfusahum yuzlimun, amma sun kasance suna zaluntan kanin su birtikabil ma'asi, la aikata zunubai al-mujibati mai wajabtawa na gare su.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Sannan Ubangijinka mai yawan gafara ne lillazina ga waɗannan amilu su'a da suka aikata mummunan aiki, shine shirka. Lokacin da suka yi shirkan nan bi jahalatin, sun jahilta, da suka gane sun matabu, suka tuba, raja'u min ba'di zalika, bayan wancananka, wa aslahu, suka gyara amalahum, aikinsu. Inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, min ba'diha, bayan jahilcin ko tuban, lagafurun, mai gafara ne lahum, gare su, rahimun, mai rahama, bihim, da su. Duk abin da kai wa Allah ya ce shi gafurur rahimun ne, abin da yake so dai ka tuba. Inna Ibrahima, haqiqa Annabi Ibrahim, kana ummatan qanitan, ya zamo shugaba ne abin koyi, jami'an da khisal alkhairi, mai tara duk da biyun alkhairi, wadi'an lillahi, mai bi ga Allah, hanifan ma'ilan ila dinil Qayyim, mai karkata zuwa addinin Allah da dadde. Walam yaku, bai kasance, minal mushrikin, daga mushrikai ba. Kowane lokaci Allah ya faɗa na Ibrahim zai barran da shi daga shirka, domin shine qudwat tauhid, don shine ya fara cewa da gumaka innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkan mutane a lahira za su buƙaci ceto na hatta Ibrahim al-Khalil. Fa Allah subhanahu wa ta'ala ce lam yakun min shakirin. Sannan Annabi Ibrahim shakiran li an'amihi, mai gode ma ni'imomin Allah ne subhanahu wa ta'ala da ya mishi. Istabahu, ya zaɓe shi, wadahu, ya shiryar da shi, ila siratin, zuwa tafarki madaidaici, mustaqim, madaidaici.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
ثم أوحينا sannan wa ataina, mun bashi fi iltifatin an ghaiba, fi dunya, a duniya, hasanatan hiya sana'u hasan, kirari mai kyau, fi kulli ahli al-adyan, dukkan ma'abota addinai suna son Annabi Ibrahim. Har ma Nasara sukan ce ma Nasare ne, Yahuda suka ce ma Nasare ne. Allah ya karyata su, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Saboda haka yana da kirari a dukkan ma'abuta addini. Wa innahu, shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, al akhirah, lamina salihin, yana cikin salihai, alladhina lahum ad-darajatu ula, wanda suke da daraja maɗaukaki. Summa auhayna ilayka ya Muhammad, sannan muka yi wahayi gare ka, an ittabi millata Ibrahim, ka bi addinin Ibrahim, hanifan, addinin da ya karkata ga kowane addini ya koma ga Allah. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zamo cikin mushrikai ba. Karrara, Allah ya maimaita shi raddan don raddi ala za'amil Yahudi wan nasara, kamar yadda Nasara suke riyawa da Yahudawa, annahum, cewa su akan dini Ibrahim ne. Innama jila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi, iyaka an sanya ranar Asabar farda ta'azimi, farida ta'azimuhu, girmama shi, ala alladhina ikhtalafu, ga wanda suka yi saɓani, fi, a cikin sa, ala nabiyihim, ga annabinsu, wa humul yahudu. Umiru, an hore su, an yatafarragu lil ibadati yawm al juma'a, an ba su ranar Juma'a da farko.
Cewa su huta wannan ranar don su tsaya don ibada. Faƙalu, sai suka ce a la nuriduhu, ba mu son wannan. Wa taro sabta, suka zabi Asabar. Fa shiddida alaihim, aka tsananta masu biya ciki. Wa inna rabbaka, ubangijin kalaya kuma zai hukunci tsakaninsu yawm qiyamati fi ma kanu, cikin abin da suka kasance, yakhtalifuna, suna saɓani, fi a cikin samin amrihi bi an yusiba ta'iya, Allah ya saka mu mai bi, ya azabtar da mai sabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa munahanul awwaluna sabiqun, mu ne na farko masu rigaye. Da Allah subhanahu ta'ala ya gama halitta, ya ba Yahudu ranar Juma'a, suka ce mu ba ma son Juma'a sai dai Asabar. Allah ya ce to an ba ku. Nasara da suka zo suka ce mu kuma ba ma son Juma'a sai Asabar, mu sai aka ba mu ranar Juma'a. Ranar Juma'a nan mu ne farko, mu ne ƙarshe, mu ne farko. Maimakon da sun zaɓi Juma'a, Nasara suka zaɓi Asabar, mu sai mu zaɓi Lahadi. Sai suka ce ba su son Juma'a, aka ba su Asabar. Nasara suka ce ba su son Juma'a kawai, sai muka zama sabiqun al-awwalun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk a kwanuka na mako babu kwanan ranar da ya kai Juma'a daraja a ciki, domin shi Juma'atu ila Juma'ati kafaratan lima bainahuma, tsakanin Juma'a da Juma'a kafara ne na zunubin abin da yake tsakani har da ƙarin kwana 3. Sannan alkhairin Juma'a, wannan rana ne da aka halicci Adam a ciki, a ranar Juma'a aka sauke shi, a ranar Juma'a aka ɗaura mashi aure da Hawwa'u, a ranar Juma'a ya mutu, a ranar Juma'a sa alkiyama za ta tashi. A ranar Juma'a akwai wani lokaci ɗan kaɗan ba wani bawa da zai dace yana roƙon Allah sai Allah ya amsa du'a'insa a ranar. A ranar Juma'a akwai sa'a. Sa'atul ijabata ranar Juma'a malamai sun yi saɓani a ciki. Wasu suka ce lokacin kiran sallan farko na Juma'a, wasu suka ce a lokacin zawal ne, wasu suka ce a lokacin da liman ya zauna a kan mimbari, wasu suka ce a tsakanin huɗu ba biyu ɗin nan mun an tsaya kamin liman ya tashi lokacin ne. Sashen suka ce a'a, ai tun daga farkon huduban ne har zuwa ƙarshen sallama. Wasu suka ce a'a, ƙarshen sa'a ne, wato awa ɗaya na ranar Juma'a da zai fada. Wannan shi ya fi dacewa, don an tambayi Abdullahi bin Salam wani lokaci ne sa'atul ijabati a ranar Juma'a, ya ce ai sa'an ƙarshe na ranar Juma'a. Suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani sa'a ranar Juma'a la yuwafiquha abdun muslimun yusalli yad'u Allah illa ghufira lahu wa sujiba lahu. Manzo Allah ya ce akwai wani sa'a ranar Juma'a ba wani bawa musulmi da zai dace yana sallah a ciki yana roƙon Allah sai an gafarta masa. To ai lokacin fadawan rana ba a sallah a wurin, da ka ce haka sai ya ce a'a, ai manzon Allah ya ce inna man tawalla wa jalasa yantaziru salata fa huwa fi salatin. Ai idan kayi alula ka je masallaci ka zauna kana cikin sallah. To ina ganin dalili kenan shayanan sufa ya ce Tijani suka ce to ranar Juma'a nan na ƙarshe ne a je a zauna don a samu wannan. Ba sallah kake ba, amma duk wanda ya je zikirin Juma'a ai jiran sallah yake. To ala kulli halin dai mu Allah ke bance mu da wannan rana na Juma'a. Shi Allah kullum so rahama yake ma al'umma annabi. An ce kai sallah biyar, ana son a gafarta maka, kar kai kai kadai baka samu labula ba ka ce ka je jam'i. Idan ka je jam'in nan za a dubi albarkan jam'in, ko zuciyanka na wuri ne Allah ce ya karɓa, don a samu haɗin kai. Da zarar liman ya tsaya za a duba zuciyan shi, Allah ya ba, sai babu mamu, babu kowa, babu babu. Sai Allah ce don wa suka ya ce don taron ka, ce an karɓa. Ka gana son jami'a tara. Ranar Juma'a limaman anguwa duk su bari su zo su taru bayan limami ɗaya, bayan limami ɗaya. Duk wani ƙaramin limami zai zo ƙarƙashin babban limami ranar Juma'a. Ranar limami ɗaya ne don a samu haɗin kai, don a samu haɗin kai a musulunci. Shi ma ranar Juma'a nan duk sanda ka yi wanka daga gida, wankan nan ka warware zunubinka gaba ɗaya. Takawa ɗaya lada, wanda ya zo sa'a na biyu ya zama kamar yadda ya saniya, wanda ya zama sa'a na uku kamar wanda yanka rago ya sadaka, wanda ya zo kamar wanda yanka kaza, wanda ya zo na ƙarshe kamar yadda ya ba da kwai.
Lokacin nan akwai mala'iku masu zuba wani ya zo, wani ya zo, wani ya zo a takardan karan juma'a. Amma in ka bari liman ya hau huɗu ba ka cikin wanda za a rubuta, sai dai ka zauna ka zauna. To ala kulli halin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hannun awwal mu ne na farko masu gabata, don haka Allah subhanahu wataala ya ba mu ranar juma'a. Na'am.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Wad'u nasa ya Muhammad, ka kira mutane ila sabili rabbika, zuwa addinin Ubangijinka, bil hikmati, da hikima alqur'ani kenan, wal mau'izatil hasanati, da wa'azi mai kyau. Idan ka za ka kira mutane, ba kiran mutane za ka yi da rashin hikima ba, ka kira su ku ji tsoron Allah, ku yi kaza, ku yi kaza. Duk sanda ka zo za ka kira mutum zuwa ga Allah, kana son ka nuna mashi abin da yake kyau, abin da yake kai baya da kyau, to ka ja mashi ayoyi, ka ja mashi hujjoji, ka nuna masa. Ba da zuwa ka ce wani ai kafiri ne, wani dan wuta ne, wani kaza ne, wani kaza ba, ba hikima a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala ya ce ya kira wa anzira shirataka laqrabi, ai sai da hikima ya zo ya tara su a saba, ya ce to su kun san wane suna na? Suka ce Muhammadu. Me ko ku samun laƙabi? Aminu. Ni ɗin nan kun taba jin ƙarya waje na? Ba mu taba ji ba. Da zan je muku yaƙi na zuwa, za ku yarda da ni ko ba za mu yarda da kai? To sannan ce ni fa manzon Allah ne sauransu. To amma kawai na zuwa ka ce arna, kafirai da sauransu, ba hikima ba ne. Ka yi jadirhum, ka yi jayayya da su billati hiya ahsan, abin da yake mafi kyau, ka du'a ila Allah, kaman kira zuwa ga Allah da ayoyin Allah, wa du'a da du'a ila hujjati, zuwa hujjansa. Na inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, huwa alam, shi masani ne, bi madalla, da wanda ya bace, an sabilihi, gabanin tabarkinsa, wa huwa alamu, Allah shine masani, bil muhtadin, da shiryayyu. Wa yajazihim, zai saka musu. Wa hadha, wannan, qabla al-amri bil qitali, kamin an hori annabi ya yaƙi ne. Na'am. Wa nazala aya sauka lamma qutila Hamza, yayin aka kashe Hamza wa musila bihi, aka yi masa rotsi. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wa qad ra'ahu, ya gan shi an yanyanke jikinsa, ya ce wallahi la umassilan nabi 70 minkum, sai na yi mutum 70 rotsi makanak matsayinka. Shi Hamza baffan manzon Allah ne, shine wanda ya fara kai mari a musulunci, mai farauta ne, mai ƙarfi ne. Tsakanin shi da musuluncinsa yana Umar kwana 3. Ya dawo farautansa sai ya samu Abu Jahal ya tsare yar manzon Allah Fatima, yana zungurinta yana malinta, babanki ne ya kawo mana wannan bayi. Sai ce yau ga tsohon banza, in kana fada da uban yarinya mai na yarinya? Ya ce rama mari, ya gaggaura mashi mari. Ce kai ma ka lalace ne? Ce na kai na ma shiga musulunci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To abin da ya faru kenan. To shi lokacin da aka yi yaƙin Badar, shi ya kai shi dan Hindu matar Abu Sufyan kafin, ta ji haushi, ta ji haushi, ta ce ita ko sai rarama wannan abu, sai ta rama. Da aka shirya za a je yaƙin Uhud, sai ta shirya ta je yaƙin da kanta. Akwai bawan su ana ce musu Wahashi, bakin fata ne. Ta ce Wahashi, abin da nake so da kai kawai guda ɗaya ne, duk a yaƙin nan kar ka kashe mun kowa, ina son ɗau fansa akan Hamza. Ya ce to ai ban san shi ba. Ta ce zo mu je. Ta sa riga irin na yaƙin, jaruma ce. Ta shiga ciki tana nuna, ta ce ka gan shi can, ka gan shi can. Ya ce koma abinta. Bayan ta koma, Hamza yana kaiwa da komowa cikin kafirai. Ashe kaiwa shi ka riƙe mashi ka buya a bayan dutse. Hamza na zuwa kawai tashi ya soke shi, ya kashe Hamza.
To ba kashe Hamzan ya ba manzon Allah haushi ba. Yana zuwa sai je ce ma Hindu, eh, na gama aiki, na gama aiki. Me kaga? Ai na kashe shi. Ta ce sai na gani in tabbatar. Shine da ta je ta tsaya kansa, ta kama kunninsa tana Hamza, Hamza, yau na rama buƙata ta ta biya, yau na rama buƙata ta ta biya. Ce kai Wahashi, na wuka, kana da wuka? Ya ce fasa min cikin shi, fasa cikin a fasa na uridu kabidahu, hanta, hanta zan ci. Saboda kafirci ta ci hantan. A shi ma Wahashi, kai ma ci, kai ma ci. Ashe Allah ya taimake su daga ci hantan. To da aka gama cin kenan, shine aka zo ga manzon Allah, ta ce a yau ni na huce, na huce, komai ma za a yi, za a yi. To shine da aka ga manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wallahi, wallahi sai na kashe mutum 70 a maimakon Hamza, sai na yanka mutum 70 faffarka cikin su kamar da Allah ya ce a haka ai ba matsayin ka ba ne annabi. Wa in aqabtum fa aqibu misla ma uqibtum. In an maka abu kai daidai da abin da aka yi maka. To shine manzo Allah yake yana kuka, yana ce haka suka yi mun da Hamza nan, haka suka yi mun. To amma an ce sun ci hanta, to ai tunda sun ci hanta kuma yan aljanna ne ba. Sun ci hanta, eh, a wallahi za su aljanna. Naman Hamza ba zai shiga jikin mutum ya zama dan wuta ba. Sai gashi abin bai faru ba, sai ran da aka yi fito makkata, aka zo duk arnan sun kare, sai Abu Sufyan shugaban arna. Yaƙi yaƙi, manzo Allah ya shigo gari. Abu Sufyan dai ƙarshe ya musulunta, ya dawo ya ce ma Hindu ya musulunta, suka yi ɗan zage-zage dai, kai ma daga nan dai ta musulunta. Sai ga manzo Allah ya tara su yana ce mata ku ji tsoron Allah, tana cikin hijabi, mata ku ji tsoron Allah. Ta ce to muna jin ka. Mata kar ku yi sata. Ta ce muna yi, muna yi, idan mazajenmu masu ƙoro ne muna ƙarawa. Mata kar ku kashe 'ya'yanku. Ka ce to ba mun haifa kun kashe ba. Sai manzo Allah ce hala Hindu ne? Ta ce afwan ya Rasulullahi, afwan, afwan, kai mun afwa, kai mun afwa. Ƙarshe ne shi kuma Hamza za a je caci nan gaba, manzo Allah ya ce zai musulunci, ya ƙi musulunta, sai an kawo sharaɗi da yawa. Da farko an ce wanda ya kisan kai, wanda ya zina, wanda ya sata ba zai shiga aljanna ba, don me zan musulunta? Sai manzo Allah ya ce a'a, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi illa man taba wa amana wa amila salihan. Ai in dai ka tuba kai aikin kirki, ai Allah zai gafarta. Ce to illa man taba kila zan iya, wa amana zan iya, wa amila salihan ban saba ba. A cire wannan. Aka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafarta mushriki, wa yaghfiru zalika ma dun zalika liman yasha. Ya ce to ba ai nan ma akwai matsala, liman yasha'u, ni ina ciki, sai an gyara. Ya ce kai ya ayyuhal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kar ka yanke ƙauna. Ya musulunta, da ya musulunta, in ya shigo cikin musulunta ya ce ga wanda ya kashe baffan manzon Allah, sai ce ga wanda ya kai shi aljanna.
Allahu akbar.
To ran da zai je yaƙin Musailamatul Kazzab, wanda ya da'awan annabta, akwai wani wanda ya da'awan annabta wajen manzon Allah a Yamama, har ma yakan rubuto manzon Allah daga Musailama manzon Allah zuwa Muhammadu manzon Allah, kasa rabi na ka rabi nawa. Manzon Allah ya rubuta daga Muhammadu Rasulullah zuwa Musailama makaryaci, kasa ba nawa ba ne, ba naka ne, na Allah ne. To lokacin da aka zo za a yaƙin zamanin sai na Abubakar ya ce to Allah, yadda na kashe mafificin mutane a musulunci, ka bani dama in kashe mafi sharrin mutane. Ne je kuma Allah ya bashi dama ya kashe Musailamatul Kazzab. To nan dai abin da Allah yake ce ma annabi, idan an maka abu, in za ku yi hukuba ku rama, fa aqibu bi misli, to lalle ku yi hukuba misalin abin da aka yi. Amma duk da haka wala in sabartum, da kun yi haƙuri anil intiqami, ga barin ɗaukan fansan, lahuwa ay sabru, haƙurin na khairun ya fi lissabirina. Kila da annabi zai ɗauki fansa zai kashe Hamza, zai kashe Wahashi ne. Da annabi ya ce zai ɗauki fansa a lokacin ba zai kashe Wahashi ne, zai kashe ita kuma matan Hindu, to kuma yan aljanna ne. To kaga yayi haƙurin fa kaffa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce shikenan Allah nabi ya yi kafara, saboda ya ce wallahi, ya ce wallahi sai na kashe mutum 70, wallahi sai na rubuta. Allah ya ce a kai haƙuri ya fi, sai ya kafara rantsuwansa. Fasbir wa ma sabruka illa billah, kai haƙuri, haƙurin ka bai zama ba sai da muwafaƙan Allah. Wala tahzan alaihim, Kar kai bakin ciki akan kafirai in lam yu'minu, in basu ba da gaskiya ba, lihir suka saboda kwaɗayin ka ala imanin, don annabi kullum Allah ce harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kullum abin da annabi yake kwaɗayi dai Allah ya shirya da mutane na. Allah ya ce a'a, kar ka damu duk kwaɗayin ka mai niyyar su musulun da duka ba. Wala ta kufi likin, kar ka zama cikin kunci mai mamikunun daga dukkan makirci da suke maka. La ta hatan bi makrihim, kar ka damu da makircin su. Fa ana nasiruka, ni mai taimakon ka ne alaihim akan su. Inna Allaha ma'al ladina taqaw, Allah yana tare da masu tsoron Allah suka kiyaye alkawar wal ma'asi, wallazina hum, da waɗannan da suka zama musinuna masu kyautatawa bi ta'ati da bi wa sabri da haƙuri bil amri da taimako da nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Suratul Isra'i, sura kenan wanda aka yi Isra'i da annabi. Abinda ake ce masa Isra'i shine tafiyan dare. Manzon Allah sallallahu da sauka ne a Makka a daren 27 na Rajab, daren Litini. Manzon Allah duk sirrinsa na Litini ne. An haife shi ranar Litini, an aike shi ranar Litini, aka tafiyar da shi sama ranar Litini, ya fita daga Makka hijira ranar Litini, ya sadu da Madina ranar Litini, ya rasu ranar Litini. Saboda shi sa aka ce wa sirruhu fi sunaini, wa sirruhu fi sunaini. To wannan abin ya aku ne, manzo Allah ya kwanta a ɗakin Umma Hani, yar uwansa yana Abi Talib a Makka, yana bacci. Jibril ya zo masa bayan kowa ya yi bacci. Ce jakin da Buraka, shi ya wuce jaki bai kai doki ba. Ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rabbuka yunadika li karamatin ma akarma biha abdan qablaka. Allah yana kiran ka ya girmama ka irin girman da bai girmama kowa ba gabanka. To shine ga abin hawan kan nan dabba, ya je zai hau dabban, Buraka ya ɗauka, wani ƙaramin mutum ya ɗauka, ya fara tsalle. Sai Jibril na ce mahalin ya bura, yi a hankali, abi Muhammadin taf'alu hadha, da Muhammadu kake yin haka? In baka sani ba, huwa akramul awwalina wal akhirin, shine mafi girman halittar farko da na ƙarshe. To shine ya ji kunya, sai zufa ya keto masa, ya ce ka hau kan burakan nan. Burakan bakin inda ya gani ne yake takawa, inda idonsa ya zo. To shine dalilin aka je da Annabi Muhammadu Baitul Muqaddis, wanda shine kiblan farko kamin zuwan manzon Allah, kiblan annabawa. Manzon Allah ya ce na daure dabba na inda suke shiga, na shiga masallacin, sai daga duk an tara mana annabawa gaba ɗaya, a yi masu sallah, aka naɗa shi imamul anbiya wal mursalin. To shine Allah yake cewa makiyatun wa illa wa in kadu la yaftununaka al aya. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiyar da bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam laylan. Nusiba ala zarfi wal isra'u, wanda ake ce Isra fa sayru layli, tafiyan dare. Wa fa'idu da zikrihi al ishara, fa'idan ambatan lailin ɗin nan dan ishara bi tankiri ila taqlil muddatihi, zuwa ƙarancin lokacin. Allah ya tafiyar da annabi a cikin dare min al masjid al Haram, daga masallacin Makka, ila al masjid al Aqsa, zuwa masallacin Baitul Maqdis. Libudihi, saboda nisansa aka ce al Aqsa, mafi nisa. Na'am, alladhi barakna hawlahu, wanda muka yi albarka madaura da wannan masallaci na Aqsa, bisimari, da 'ya'yan itace, wal anhari, da korma. Allah ya ce mun yi haka ne linuriyahu, don mu gwada masa, min ayatina, daga ayoyin mu, ajaibi qudratina, ababan mamaki na kudrarmu. Innahu, shi Allah, huwa sami'u, shi mai ji ne, albasiru, mai gani, ay alim, masani, bi aqwalin nabi sallallahu alaihi wa sallam, da maganganun annabi, wa af'alihi, da ayyukansa. Wa na alaihi, ya ni'imtar a kansa, bil Isra'i, Na yin Isra'i al-mustamili ala ijtima'ihi bil anbiya, wanda ya tara haduwansa da annabawa tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim wajen shekara 4000 ne. Aka ce Annabi Ibrahim yau ka taso, Musa taso, Isa taso, tun daga Annabi Adam. Nan nan ya zo annabi mala'ika Jibril yana gabatar da su, wannan wani kenan, wannan wani kenan, wannan wani kenan. Bayan an gama za a yi sallah, na ce ko kakana za a sa Ibrahim ya sallah, aka ce kai za ka yi sallah. Shi kenan na yi sallah sai na zamo imamul anbiya wal mursalina. Dama manzo Allah ya faɗa ya ce kun san misali na da sauran annabawa? Muka ce mun sani ba. Kamar mutum ne ya gina gida a saitaccen gida, ya sa duk kayan alatu a gidan, sai tsakiyan gidan a waje sai ya bar wani kafa mai kafan nan sai ya ɓata gidan. Kowa ya zo sai ce kai gidan nan ya yi kyau in ba don rashin tobalin nan. Kowa zai wuce sai ce gidan nan ya yi kyau in ba don rashin tobali. To ni ne tobali. To duk zuwan annaba gaba ɗaya bai cika ba sai ni. Allah bai taɓa ce ma wani al-yawma akmaltu lakum dinakum ba sai ni annabi Muhammad. To Allah ya ce da munajatinsa da sauran annabawa duka. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce utitu, yana faɗin kisa, ina kwanci aka zo mani da buraka. Wa huwa dabatun, shi dabba ne a biyar fari, fawqa al-himar, ya wuce jaki, wa dun al-fadl, bai kai al-fadari ba. Ya lau khafirahu inda intaha tarafi, yakan aje kofatan sa bakin inda ganin sa ya tsaya. Farakibtuhu, na hau, fasara biye ta tafiya da ni hatta ata Baitul Maqdis, har ya zo da ni Baitul Maqdis. Farabattu dabata bil hilqati allati tarbudu fiha al anbiya, na daure dabba na shi buraka inda annabawa ke ɗaure abin hawansu. Sun dakhaltu, sannan na shiga cikin masallacin Qudus. Fa sallaitu, na yi sallah fiye a cikin saraka a tayin raka'a biyu. Sun makharajtu, na fita. Fajani Jibrilu, sai Jibrilu ya kawo ni bi ina'in min khamrin wa laban wa ina'in min laban. Sai ya zo ma annabi da ƙwarya guda biyu, ƙwarya ɗaya giya, ƙwarya ɗaya nono. Aka ce zaɓe ɗaya. Manzo Allah ya ce fa khatartu labana, sai na zaɓi nono. Kala, sai Jibril ya ce asabtal fidrata, ka dace da abin sha. Kala ya ce sun ma'urjabi, sannan aka tafiyar da ni ila sama'i, zuwa saman duniya ɗin nan, wannan sama da muke kallo. Fassafta Jibrilu, Jibrilu ya nemi abu da aka ce man anta, waye kai? Kala ya ce Jibrilu. Kila aka ce wa mama aka wake tare da kai? Kala ya ce Muhammadu. Kila aka ce wa kan ursula ilayya, an aika masa ne? Kala ya ce kan ursula ilayya. Fa aka buɗe. Fa idan bina annabi Adam, sai ga Annabi Adam alaihi salam. Adam nan farahaba bi, yayi maraba da ni, wa da ali bi khairi. Summa urija bi, aka tafiyar da ni zuwa sama na uku, na sani ta na biyu. Fafta ta Jibril, Jibril ce abu da aka ce waye? Sai Jibrilu ne. Kila wa ma aka waye tare da kai? Ce Muhammadu. Kila wa karbu Isa alayhi, an aika masa ne? Kale ce karbu Isa alayhi. Babu ta lana, aka buɗe mana, sai ga Ibn al-Khalat, ya'yan kawunne biyu, Yahaya da Isa, suka yi maraba da ni, suka yi mana addu'a alkhairi. Su ma'auraje mina, aka tafiye da mu zuwa sama na uku. Fassarta Jibrilu, Jibrilu ne mai abu da aka ce man anta? Ya ce Jibrilu. Kuma ma aka waye tare da kai? Ce Muhammadu. Ce an aiko masa ne? Ce kar mursula ne. Fa ita aka buɗe, fa idan Annabi Yusuf, sai ga Annabi Yusuf. Ai da na ga Annabi Yusuf, fa idan huwa qad udiya sharatu husni, ashe dan kyau na ne aka sami shi. Farahaba bi, ya maraba da ni, ya mini addu'a. Aka hawo da ni zuwa sama na huɗu. Fasabta ne mai abu ne Jibrilu. Ma anta? Jibrilu ne. Man ma aka ce Muhammad. An aiko masa ne? Ya ce an aiko masa. Aka buɗe mana, sai ga Idris, sai mani maraba ya addu'a da ni. Zan aka hawo da mu zuwa na biyar. Fasabta Jibrilu, bakila aka ce man anta? Ce Jibrilu ne. Kila wa ma aka ce Muhammadu. Aka ce an aiko masa ne? Ce an aiko. Fa fita bana, aka buɗe mana, sai ga nan ga Annabi Haruna. Farahaba bi, maraba da ni, wai da ali bi khairin. Summa urjina mana, aka hawo da mu zuwa sama na shida. Fasabta Jibrilu, Jibrilu ne mai abu ne. Aka ce man anta? Ya ce Jibrilu. Man ma aka waye tare da kai? Kila Muhammad, Muhammadu. An aika masa ne? Ce karbu Isa alaihi. Fa fita lana, sai ga Annabi Musa. Fa fata li farahaba bi, maraba da ni min alkhair. Summa da'a, an rage aka wada mu zuwa sama na bakwai. Na fasabta Jibril, Jibril ne mai abu ne. Kila ce man anta? Ce Jibril. Ba kila aka ce mamma aka kare? Ce Muhammadu. An aiko masa ne? Kare ce karbu Isa. Fa idan bi Ibrahim.
Da na je na ga Ibrahim a sama na bakwai, shi kan mustanidun ila baitul ma'mur, ya jingina jikinsa baitul ma'mur. Shi baitul ma'mur kamar yadda muke da Ka'aba a duniya, haka mala'iku suke baitul ma'mur a sama. Su kuma baitul ma'mur nan ba irin namu ba ne. Yace wa izan huwa yadkhulu fi kulli yawmin 70,000 malak, saboda yawan mala'iku duk ranar duniya 70,000 suke da wafi, ba kuma za su ƙara dawowa ba sai wasu. Sun la ya'uduna ilayhi sun maza bai tafi da ni zuwa Sidratul Muntaha. Da aka kai ni magaryan tukewa, fa idan awraquha, ganyen gurin kaman kunnin giwa, wa idan samarwa, 'ya'yan itacinta kaman tulu. Falamma gashiya min amri llahi ma gashiyaha, yayin da abin da ya lulluɓe ta na lamarin Allah ya lulluɓe ta, gayyara ta jirkita. Kuma ahadun, ba wani mutum ne daga halittan Allah ya sadiku ya sifa ya so yadda zai sifanta ta min husniha, saboda kyanta. Fa auha Allah, Allah ya wahayi ilayya zuwa gare ni ma auha. Akwai lokaci.
Eh.
Wa farala alayya, daga nan ne Allah subhanahu wata'ala ya farlanta ma annabi fi kulli yawmin wa lailatin 50 salatin. Abinda aka ɗora mana kenan farko sallah 50. Da aka ɗora mana sallah 50, manzo Allah ya ce fa nazaltu, na sauko zan dawo ma al'umma ta da sallah 50. Hatta ta haitu ila Musa, na zo wajen Musa, makala ce ma falala rabbuka ala ummatika, mai ubangijin kai farlanta ma al'ummanka? Na ce 50 salatin fi kulli yawmin wa lailatin, sallah 50 a dare da rana. Musa ya ce irji ila rabbika, koma wajen Ubangijinka, fasalhu takhfifa, ka roƙe shi sauƙi, fa inna ummataka la tadiqu zalika, al'ummanka ba za su iya sallah 50 ba. Wa ni qad balawtu bani Isra'ila, na jarabci bani Isra'ila, na kuma jarrabe su, ba za su iya ba. Ala annabi ya ce farajatu ila rabbi, na koma wajen ubangijina. Fa qulna ce ay rabbi, ya Ubangiji, khaffif an ummati, a sauwaƙe ma al'umma na. Fa hadda anni amsan, Allah ya rage mini biyar ya koma 45. Farajatu, na sake dawowa zuwa Musa. Musa ya ce ma fa da kala ya ce Muhammad, an rage mini 50. Annabi Musa ya ce eh koma dai, inna ummataka la tadiqu zalika, farji ka koma zuwa Ubangijinka, fasalhu takhfifa li ummatika, ka nemi sauƙi. Kala ya ce falam azal, ban gushe ba, in na dawo in ce koma, arji'u baina rabbi wa baina Musa, je ya ce koma yau huɗu, an duk sanda na je a ce an rage biyar, an rage biyar, an rage biyar, har Allah ya ce ya Muhammad hiya khamsu salawat, sallah biyar, fi kulli yawmin wa lailatin, amma bi kulli salatin 20, kowace sallah an bar ladanta 10 ɗin.
sallallahu alaihi wasallam,
Fatilka 50 salatan, salloli 50. Kuma ga ƙari, ka gaya ma al'umman kamar hamma bi hasanatin falam ya amalha kutiba lahu hasana. Duk wanda ya nufin zai kyakkyawan aiki, Allah bai ba shi ikon ya yi aikin ba, an rubuta mashi lada. Niyyatul mu'min khairun min amali. Wa man amila, wanda ya aikata ta kyakkyawan aikin, za a rubuta mashi 10. Wa man hamma, wanda duk yayi niyya bi sayyi'atin, da mummunan aiki, Allah ya kare shi, lam ya'malha, bai aikata ba, lam yukutab, ba za a rubuta ba. Fa in amila, in ya aikata ta, kutiba lahu sayyi'atun, za a rubuta masa mummuna ɗaya. Fa nazaltu, na dawo da biyar ɗin, hatta ta haitu ila Musa, hannun wajen Musa, fa akhbartu, na bashi labarin, ce Musa, yanzu dai an kai ga an bar mun guda biyar, zan tafi. Ya ce in irji ila rabbika, koma dai, fasalhu tahfifa, ka nemi sauƙi ga al'ummanka, fa inna ummataka, al'ummanka, la tudiqu zalika. Qultu, ya ce kai Musa, qad raja'tu ila rabbi hasastahaytu, na koma, na koma har na ji kunya. Wannan hadisi rawahu shaykhani. Shi Annabi Musa yana son al'umma Annabi Muhammad, dan ya duba taura ya ga duk wani falala, ya ce Allah ya ba, sai ce ba naka ba. Ya duba taura ya ga wasu al'umma hamaduna masu yawan godiyan Allah, Allah ka bani, ya ce ba zan baka ba, na masoyi na Muhammad. Kaga mu Allah ya hore mana, alhamdulillah. Ko baka da lafiya ya jiki, alhamdulillah. Ko baka ci riba ka ji alhamdulillah, sai dai ba daɗi, alhamdulillah, amma ba daɗi. Ya ce a bashi ba, a bashi ba. Ya ce na ga wasu mutane linjilansu a kirjinsu, wato alkur'ani ke. Ya ce ba zan baka na masoyi na ne. Na ga mutane kullum suna istighfari. Ina ganin shine wannan hikiman. Ya ce a je a nemo rage don shi ma ya sa hannu a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na koma hannun ji kunya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'aytu rabbi azza wa jalla, na ga Ubangiji na wanda ya girma ba ya kala ta'ala, Allah ta'ala ya ce Wa ataina.
An karanta.
Wa ataina Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa littafin at-Taura. Wa ja'alnahu, muka sanya shi hudan li bani Isra'ila, shiriya ga bani Isra'ila, li'alla tattakhidhu min duni wakilan, cewa kar ku riki wani ubangijin da za ku fawwala al'amari zuwa gare shi ba Allah ba. Yufawwiluna ilayhim al'amru. Wa fi qira'atin, a cikin wani karatu, alla tattakhidhu bil fawqaniyati iltifatan fa an za'idatu wal qawlu mulmar zuriyata.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بعث شديد فجاسوا هلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Na zuriyatan, zuriya ne man zuriyan man hamalna, wanda muka ɗauka ma'a Nuhin fi safina, a cikin jirgin ruwa, innahu kana abdan, shi bawa ne, shakuran kasirar shukuri lana, mai yawan godiya gare mu, hamidan fi jami'i ahwalihi, mai godiya a dukkan halayensa. Wa qalawna ila bani Isra'ila, mun yi wahayi zuwa bani Isra'ila, fil kitabi, a littafin at-Taura, la tafsidunna fil ardi, za ku yi banna a cikin ƙasa, arli Sham, bil ma'asi, marratayn, so biyu, wala ta'alunna, za ku ɗaukaka, uluwan, ɗaukaka a kabiran, babba, tabguna bagayan azima, ma'ana za ku hau kan mutane da zalunci. Fa iza jawadu ulahuma, idan farkon alkawarin bannan ya zo, aula maratai sa'ad ma fasad, ba asna alaikum ibadan lana, za mu turo muku su bayi namu, uli ba'asin shadidin, ma'abota tsananin ƙarfi, ashabu quwwatin fil harbi wal badi, fajasu, za su kai da komo, li dalabikum, don neman ku, khilalar diyari, tsakiyar gidajen ku, liyaktulukum, don su kashe ku, wa sabbukum, su kame ku. Wa kana wa'adan, wannan alkawari ne, mafulan, abin aikatawa. Qad afsadu, haqiqa sun koyi haka. Na farko sun kashe Annabi Yahaya alaihi salam. Fa ba'asa Allah ba ba'asa aka Allah ya aiko musu Jaluta, Jalutan da rundunansa, fa qataluhum, suka kashe su, wa sabbu, suka kame auladan yayansu, wa kharabu, suka rushe Baitul Muqaddas. Summa radadna.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة، وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Summa radadna lakum alkarata, bayan kun yi wannan bannan aka turo maku Jaluta ya kakkashe ku, ya kame ƴaƴayen ku, ya rushe Kudus, muka sake mayar maku da daular ku, al-dawlata wal ghalabata, da rinjaya, alaihim, akansu. Wannan ya faru ba da mi'ati sinatin, bayan shekara 100, bi katil Jaluta, da kisan Jaluta. Amdabna kun, muka daɗe ku, bi amwalin, da dukiyoyi, wa banina, da yaya, waja'alnakum, muka sanya ku, aksara nafiran, mafi yawan dangogi, mafi yawan jama'a. Wa kunna, muka ce to kun ga dai abin da kuka yi a can baya, kun yi banna, an halaka ku. Yanzu in ahsantum, in kun kyautata, bi da'ati, da biyayya, ahsantum li anfusikum, kun yi makan, da anna sawabahu, domin ladan kyautata wallaha yana gare ta. Wa in asatum, idan kun bata, bil fasadi, da banna, falaha isa'atukum, zunubin batawan ku yana kanku. Fa iza jaa wa'dul akhirati, idan alƙawarin mai na biyu ya zo, ba asnakum, za mu tashe ku, li yasu'u wujuhakum, dun ya bata fusakunku, yawzinukum bil qatl, da kisa, wasabi, da kamu, hazanan yanzu da zai bayyana, fi wujuhikum, a cikin fuskanku. Wal yadkhulu, dan su shiga, al masjid, Baitul Muqaddas, wa yarbu, su rushe shi, Kama dakhalu, kamar yadda suka shige shi, wa kharrabu, suka rushe shi, awwala marratin, farkon mayawa, wani tabbaru, don a halakar da su, ma alau, amma suka rinjaya alai a kansa, tadbiran, halakan, halakarwa. Wa kad afsadu, sun bata, saniyan, na biyu. Da can sun kashe Annabi Zakariya, yanzu suka kashe Annabi Yahaya. Fa ba su alayin, aka aiko musu Bukhtu Nassar, fakatala, ya kashe ulufan, dubannai, minhum, wasa ba ya kame zuriyarsu, ya rushe Baitul Muqaddas. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ya tabbatar da lokacin da ya sahur alfijir ya keto masa. In ya tabbatar da cewa lokacin da ya sahur ɗin alfijir ya keto, kuma bisa kuskure ne, abin da ya wajaba a kansa an gama azumi ya mai da ɗaya, amma kuma ba zai ci abinci ba alfarman wata in dai kuskure ne.
To aka maka wannan ya ce da Allah yana tambaya ne, wai suna zaune mutum suna tare da juna, sai idan ya zo wuri ya gan shi yana wurin, idan ya sallama sai ya ki ansa sallama su, sai ya tashi, sai dai fahimci a matsayin yana gaba da shi, don ya masa sallama baya ansa, wai ya zai yi?
Dama an ce ko za ka yi gaba da mutum kar ya wuce kwana 3. Kare gaba idan mutum ya ɓata maka rai a mafi kyau kar ka wuce kwana 3. An baka kyautan kwana 3, bayan kwana 3 in ka gan shi ka ce salamu alaikum. In ya amsa oho, in bai amsa ba kai baka da laifi wajen Allah. Kamar da ya yi masa sallama bai amsa ba, ya sake sallama bai amsa ba, ba ya da laifi. Shi wancan da ya ƙi amsa sallama shi ke da laifi, bai aikin musulunci ba.
Akan wakalla wannan wasu na tambaya ne, wai suna zuwa wani gari neman kuɗi, amma idan suka tafi garin neman kuɗi duk kwanakin da za su yi ba su azumi, sai in sun dawo nan gida suke azumi, wai ya hukuncin azumin su?
Kafarori ya kama su. Kafarori ya kama su. Abin da aka ce ka yi in kana kan tafiya ne, ka kama hanya za ka gari, aka baka dama idan wahala ya yi wahala, don da ana tafiya a raƙuma da dawaki, ka je ka sauka garin sannan ka ci gaba da azuminka. To wannan ya shiga garin yana zaune lafiya, shi ya ɗauka kamar ƙasaru ne. Ai ƙasaru ne aka ce idan ka je gari ba za ka wuce kwana 4 ba, za ka ci gaba da yin ƙasarunka, za dinga rage raka bibiyunka, amma ba a ce azumi ba. Azumi a halin tafiyan ne, in ka sauka inda kake ka ci gaba da azuminka. Saboda duk azumin da suka sha ɗaya a can sai sun biya, kuma kafara na kansu na kowane ɗaya, ba na kwanakin duka ba, kowane ɗaya kafara.
Akan wakalla wai wannan yana tambaya ne cewa wai wani bawan Allah ne, wasu mutane ne aka kowane lokaci duk abin da musulunci ya kawo suna yi, suna sallah, suna duk abubuwan da ya kamata, amma azumi idan ya zo ba su azumi, wai ya matsayin musulunci su?
Duk sanda aka ce ka yarda da wani rukunin musulunci baka yarda da wani ba, musulunci bai inganta ba. Shi azumi ɗaya daga cikin arkanul islam ne guda biyar, bayan tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. Shi ne na uku a cikin addinin musulunci. Matukan aka ce mutum ya yarda da tauhidi, ya yarda da sallah, amma bai ya azumi, to san rashin yarda da azumin nan sauran duka gaba ɗaya sun rushe. Saboda haka ya gyara, ya tuba, ya dawo musulunci. In baya azumi kan maganar musulunci babu, sauran ma ba Allah ba zai karɓa ba.
Akan wakalla wannan ƙungiya ne na samari daga Kudan suke godiya da sauraron karatun malam da yake yi, to suke so wai Allah malam ya yi bayani akan abin da ya shafi sittu Shawwal, azumin sittu Shawwal da kuma zakar da kai da ake yi, suna son don Allah malam ya yi bayani akai su da fatan
Shi azumi idan an gama aka yi 29 ko 30, ana fidda zakkan fidiri wadda ake ce faralaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma zakkan fidirin nan ga wanda yake da shi, ba a ce dole sai kana da shi. In kana da shi dama abin da ake so ranar farin ciki ne, kar maƙocinka ya kwana da yunwa. Don haka aka farlanta zakkan fidirin nan, in kana da shi tun ana gobe ma cire, musamman ma masu cin shinkafa, da Allah su ba da shinkafa ba masara ba. Don abin da aka ce galiba koti marijayin abincin gari, to kai kana cin shinkafa ka tura mutane masara, ka kai musu shinkafa su ma su canza.
So ake kowa ya farin ciki a wannan ranar. Shine in baka da shi kuma Allah bai dora maka ba. Har ma don targibi, kwadaitarwa, rana cewa ai azumin ka ma yana rataye in baka ba da shi ba. Wato wannan ta akwai abin da ake kwadaitarwa don ka je ka yi da wuri ɗin nan. Idan baka ba da ba, azumin ka yana rataye sai ka ba da din. To kar ka bari a rataye, maza ka ba da din da sauransu. Shi ko azumin sittu Shawwal da ake yi, wato abin da yake faruwa, shi azumi kafaran shekara ne. Kowane azumi ɗaya kai kafaran kwana 3 ne. To idan ka yi azumin wata ɗaya na Ramalana, ka yi kafaran kwana wata 10 a cikin shekara. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi shida ga wanda baya yin Litinin ko Alhamis, ko kuma uku a kowane wata kamar yadda manzo Allah ke. To an so in kai baka rago ne daga wannan baka yi, to sai ka yi wannan shida ɗin na bayan Ramadan, ka yi azumin shekara kenan duka. Saboda ka samu wata 10 nan ga shida ka yi. Amma Imam Maliku ya ce to ni dai a wajena wakari ha Malikun siya sittata min Shawwal. Me yasa? Ya ce makhafata an yirki hajjayi bi Ramadana. Ni a wajena makaruhi ne ma a yi, ba na ce haramun ba ne, makaruhi ne, amma dalili na kada jahilai su dinga hada cewa Ramadana 36 ne kamar yadda ake so a zama da shi yanzu. Haka kai baka su tumin Shawwal din, to wa ce maka yi? In ka ga dama ka yi, in maka dama ka yi. Shi dai hikimarsa kenan, ka yi shida nan ya zama ka samu kafara dukkan shekara gaba ɗaya.
Akan makallahu, wai Allah malam, ya halasta mutum ne bai yi sallar azhar ba, sai ya zo mu ana sallar la'asar, sai bi jam'in sallar la'asar kuma bai yi azhar ba?
Wannan matsala mu a fiqihu, in kana karanta fiqihu, mai sallar la'asar ba zai koyi da mai azahar ba, ko mai azahar ba zai koyi da mai la'asar ba. Dole ne sallar liman da mamu ya zama iri ɗaya, ko ada'i ko kala'i. Mun ka zo sallan azahar na yanzu, to ya zama mamun kama sallan azahar ɗin yanzu suke yi sannan ya inganta. In la'asar ne, ya zama sallan ka da na shekarai. Amma ni kan ji da yawa ana ba da fatawa wai in za ka yi sallan azahar kana iya bin mai la'asar, in za ka yi la'asar kana to masu rigingimun hadisin nan ne su suke kawo irin wannan. Amma a littafan fiqh da muka zauna na Malikiya, dole ne sallan ka da na liman ya zama iri ɗaya, azahar azahar, la'asar la'asar, kala'i kala'i, ada'i ada'i.
Alhamdulillah rabbil alamin. Fatiha ma salatul fati. Salati goma goma ga annabi. Yau muna 23 ga watan Ramadana, hijira 1446.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما.